Hausa abar alfaharinmu.
Najeriya da ƙasar Amurka sun samu gagarumar nasara wajen yaƙi da ta'addanci. An fara samun sakamakon zaɓen fidda gwani na 'yan takarar jam'iyyar APC. Jihar Jigawa ta shirya tsaf domin gudanar da zaɓen fidda gwani na 'yan takarar jam'iyyar APC cikin nasara. Jama'a masu kallon tashar NTA Hausa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin labaran namu na wannan lokaci, wanda ni Suraj Ilyasu Surma za ni gabatar. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa Najeriya tare da haɗin gwiwa da jami'an sojin ƙasar Amurka sun kai wani hari da dare domin daƙile ayyukan ta'addancin ISIS a gaɓar kogin Chadi. Ga ci gaban wannan rahoton daga bakin wakilinmu Ahmad Umar Kuda.
A wata sanarwa da ta samu sa hannun shugaban ƙasa na nuna cewa sumaman ya yi sanadiyar kashe wani babban shugaban ƙungiyar ta ISIS, Abu Bilal al-Minuki, da aka fi sani da Abu Mainok, tare da wasu daga cikin yaransa. Shugaban ƙasa Tinubu ya bayyana wannan a matsayin babban nasara a yaƙi da ta'addanci da kuma ƙarfafa tsaron yankin. Ya kuma gode wa ƙasar Amurka a bisa tallafi da kuma goyon baya da ta bayar wajen samun wannan nasara, tare da yabawa da kuma ƙwarewar jami'an. Ya kuma yi alkawarin ci gaba da ƙoƙari wajen yaƙi da ta'addanci a wannan ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan.
An fara gudanar da zaɓen fidda gwani na 'yan takarar majalisar wakilai a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan. Daga jihar Katsina mun samu rahoton cewa Ɗaha Umar Faruk Umar, wanda ɗa ne ga mai martaba Sarkin Daura Umar Faruk Umar, shi ne ya samu nasarar zaɓen fidda gwani na ƙananan hukumomin Zango da Ɓaure a majalisar wakilai ta ƙasa a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC. A yayin da a ɗaya ɓangaren kuma Abba Ɗahiru Mangal, wanda ɗa ne ga hamshakin mai kuɗin nan na Katsina Ɗahiru Barau Mangal, shi ne ya samu nasarar zaɓen fidda gwani na neman takarar kujerar majalisar wakilai ta ƙasa ta ɗan majalisar wakilai na shiyar Katsina.
An bayyana gudanar da zaɓen fidda gwanin na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya gudana cikin lumana, gaskiya da kuma bin tsarin kundin tsarin mulkin jam'iyyar. Zaben ya samu halartar jami'an jam'iyyar, wakilai, magoya baya da sauran masu ruwa da tsaki daga sassa daban-daban na mazaɓun. A wasu mazaɓun, 'yan takara sun samu tikiti ne ta hanyar maslaha, yayin da wasu aka gudanar da zaɓe na kai tsaye. Wasu daga cikin 'yan takarar da suka samu nasara sun yaba wa shugabannin jam'iyyar tare da alkawarin tabbatar da amanar da aka ba su ta hanyar aiki tuƙuru da wakilci na gari. Daga cikin 'yan takarar da suka samu tikiti a mazaɓu 15 na tarayya a jihar Katsina, akwai Jamila Abdu Mani mai wakiltar mazaɓar tarayya ta Mani Bindawa, Yusuf Muhammadu Buhari na mazaɓar Daura Sandamu da Mai Addu'a, Aminu Balele ɗan Arewa na mazaɓar Dutsin Ma Kurfi da kuma Ya'u Ahmad Nowa na mazaɓar Funtuwa Ɗandume. Sauran sun haɗa da Abba Ɗahiru Barau Mangal na mazaɓar Katsina, Aminu Ibrahim na mazaɓar Malumfashi, Yusuf Salisu Majigiri na mazaɓar Mashi Dutse da kuma Ɗaha Umar Faruk na mazaɓar Zango Ɓaure. Ƙarshen rahoton kenan.
Gwamnatin jihar Jigawa ta shirya tsaf domin gudanar da zaɓen fidda gwani na ƙato bayan ƙato na muƙamai daban-daban a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC. Gwamna Umar Namadi shi ne ya jagoranci wani taron gaggawa tare da masu riƙe da muƙaman siyasa domin gudanar da komai cikin nasara. Wakilinmu Sani Labaran Salisu yana da ci gaban wannan rahoton.
Gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi ya bayyana cewa jihar ta samu nasarar cimma matsaya ta bai ɗaya kan kashi 90 cikin ɗari na 'yan takara domin dukkan muƙaman zaɓe. Sai dai taron gaggawar ya mayar da hankali ne kan tabbatar da adalci ga kaɗan daga cikin muƙaman da har yanzu ba a cimma matsaya a kansu ba ta hanyar sulhu. An shirya gudanar da zaɓen fidda gwani kai tsaye daga wannan Asabar ɗin 16 ga watan Mayun 2026 domin baiwa 'ya'yan jam'iyyar damar bayyana zaɓinsu cikin adalci da gaskiya. Gwamna Namadi ya jaddada cewa wannan mataki na da nufin inganta adalci da kuma ƙarfafa dimokuraɗiyyar cikin gida a jam'iyyar gabanin babban zaɓen shekarar 2027. An kuma umarci masu riƙe da muƙaman na siyasa da suka halarci taron da su koma mazaɓunsu domin tabbatar da an yi shirye-shiryen da suka dace kafin zaɓen fidda gwani.
Sasanto da muka yi, kusan mun samu kashi 90 nasara a harkar sasanto. Wanda ina ganin cewar bisa wani taro da muka yi shekaran jiya Abuja da labaran da suka fito, ina ganin jihar Jigawa ita ce kawai ta iya samun wannan nasara. So ya kamata mu yi Allah godiya.
So da haka mobilization ɗin nan daɗa fito da jam'iyyar ne da gwamnatin a gidan duniya. Because yanzu bin mu ne na farko a Najeriya a registration na APC. So kowa zai zuba idanu ina ma mutanen a Jigawa har za a ce sun yi wannan rajista. So ina gani ya kamata kowa ya yi mobilizing a fito, ko ba komai an motsa jam'iyyar, ko da voice voting ne ma dan wata jam'iyyar zai jawo shi yau yan APC suna taro an cika guri an yi wannan.
Yayin da aka kammala dukkan shirye-shiryen, hankulan jama'a a jihar Jigawa sun karkata zuwa ranar Asabar, yayin da 'ya'yan jam'iyyar ke shirin kaɗa ƙuri'arsu a wani muhimmin mataki na jadawalin siyasar jihar. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
To idan muka leƙa jihar Gombe kuma, za mu ji cewa harkokin siyasa a jihar suna buƙatar kulawar hukumomin tsaro duba da yadda za a fara zaɓen fidda gwani na 'yan takarar jam'iyyar siyasa daban-daban. Rundunar 'yan sanda ta jihar Gombe ta bayyana cewa mazauna garin ne suka gabatar da wannan buƙatar ga rundunar domin tabbatar da ganin cewa an gudanar da sahihin zaɓen 'yan takarar fidda gwanin lami lafiya. Saboda haka rundunar ta shirya wani taron masu ruwa da tsaki da ma 'yan takara domin rattaba hannu kan wata takardar yarjejeniyar juna domin tabbatar da cewa za a gudanar da zaɓuɓɓukan cikin kwanciyar hankali da lumana. Wakilinmu Abu Ubaida Ɗanjuma Ladan yana da ci gaban wannan rahoton.
Yarjejeniyar zaman lafiyar da mataimakin kwamishinan 'yan sanda DCP Muhammad Bashir Mustapha ya jagoranta a hedkwatar rundunar 'yan sanda na jihar Gombe na da nufin inganta fahimtar juna tsakankanin 'yan siyasa a jihar.
I am satisfied.
Daga cikin waɗanda suka halarta akwai shugabannin hukumomin tsaro da suka haɗa da Hukumar Tsaro ta Farin Kaya, Hukumar Kare Fararen Hula, Rundunar Sojin Najeriya da sauran masu ruwa da tsaki a harkar tsaro a jihar. Da yake jawabi ga mahalarta taron, mataimakin kwamishinan 'yan sanda ya gargaɗi 'yan siyasa da su guji tayar da hankali, kalaman ƙiyayya da amfani da 'yan daba. Yana mai jaddada cewa hukumomin tsaro ba za su lamunci duk wani abu da zai iya kawo barazana ga zaman lafiya ba yayin zaɓukan fidda gwani.
Let us deliver primaries that strengthen our democracy.
Masu neman takarar siyasar sun sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiyar tare da yin alkawarin gudanar da yaƙin neman zaɓe cikin lumana da kuma goyon bayan ingantaccen tsarin dimokuraɗiyya a jihar Gombe. Ƙarshen rahoton kenan. Abu Ubaida Ɗanjuma Ladan a labaran NTA.
To daga jihar Gombe sai kuma Sokoto birnin Shehu, inda mai alfarma sarkin musulmi kuma shugaban majalisar koli ta harkokin addinin musulunci Muhammad Sa'ad Abubakar ya yi kira ga al'ummar musulmin Najeriya da su fara duba jinjirin watan Zulhijja a gobe Lahadi 17 ga watan Mayu na shekarar 2026. A wata sanarwa da ta fito daga kwamitin da ke ba da shawara kan harkokin addinin musulunci na fadar mai alfarma sarkin musulmin a ƙarƙashin jagorancin Farfesa Sambo Wali Junaid, wanda kuma shine wazirin Sokoto, ya ce ranar ta yi daidai da 29 ga Zulƙida ta shekarar 1447 bayan hijira.
Sanarwar ta buƙaci al'ummar Musulmi da su fara duba jinjirin watan ranar Lahadi tare da ba da rahoton ganin watan ga kowane hakimi ko kuma mai gari mafi kusa da su domin isar da saƙon cikin hanzari ga Mai Alfarma Sarkin Musulmi. Jama'a, kamin labaran namu su ci gaba, za mu dakata a nan domin karɓar waɗannan saƙonnin a taƙaice. A dakace mu.
Ke ke da gaskiya, amma banki zai ce surukin ki ke da gaskiya. Kawaici ne.
Ya san cewa ki iya fita da daddare, za ki iya fita da safe, za ki iya fita da yamma.
Makwabci ne fa zai hukunta ɗan nan, kuma ma shi uban zai je ma ya gode ma makwabcin, amma ba da rayuwar nan.
Me a ciki dan ka fita da matarka, ka je ka haɗu da budurwarka? Ai budurwar za ta noƙe ne kawai ta nuna
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta ɓullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne.
To jama'a, barkamu da dawowa. Kada a shagala, labaran da rahotannin suna zo muku ne daga nan gidan talabijin na NTA Hausa. Yanzu kuma za mu ci gaba. Gwamnatin jihar Katsina ta ƙaddamar da wani kwamitin sasanci tare da wanzar da zaman lafiya domin inganta harkokin tsaro tare da tsugunar da tubabbin 'yan ta'adda. Taron an gudanar da shi ne a Katsina, inda aka ɗora wa mambobin kwamitin alhakin tabbatar da ɗorewar dawwammamen zaman lafiya a ƙarƙashin ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro. Wakilinmu Awal Halliru yana da ci gaban wannan rahoton.
Kwamitin zai samar da mataki na tsari domin gudanar da ayyukan kawar da makamai da kuma sake haɗa waɗanda aka raba da ɗaukar makaman cikin al'umma, tare da mai da hankali kan rage tashin hankali da sake gina amana a al'ummomin da lamarin ya shafa. A lokacin zaman, an sanar da mambobin kwamitin ayyukansu da ƙa'idojin aiki da kuma muhimmancin haɗa kai da al'umma wajen ci gaba da kiyaye zaman lafiya.
Manufar shirin na DDR ita ce kawo ƙarshen yaɗuwar tashin hankali, sannan kuma a mayar da tsaffin mayaka zuwa rayuwar farar hula, wato daga rayuwar soji zuwa rayuwar al'umma.
Jami'ai sun ce aikin kwamitin zai taimaka wa ayyukan tsaro da ake ci gaba da gudanarwa ta hanyar magance tushen rashin tsaro kamar rashin aikin yi ga matasa da sauran makamantansu.
Kwamitin ya ƙunshi manyan masu ruwa da tsaki a jihar, kuma ana sa ran zai duba al'amuran rashin tsaro, ya tattauna, sannan ya ba gwamnati shawara.
And advise the government.
Shi ne samun zaman lafiya ta hanyar shirin na DDR. Don haka ina ganin idan mun yi nasara a wannan shiri, lalle za mu samu zaman lafiya mai ɗorewa.
Taron ya kasance na farko a hukumance da kwamitin ya yi a Katsina tun bayan ƙaddamar da shi. Mambobin sun yi alkawarin yin aiki tare da sarakunan gargajiya da ƙungiyoyin farar hula da kuma jami'an tsaro don tabbatar da cewa tsarin ya ƙunshi kowane ɓangare kuma al'umma ke jagoranta. Awwal Hallaru, labarin NTA.
Har ila yau muna nan dai a jihar ta Katsina, inda gwamnatin jihar ta Katsina ta fara raba fiye da naira miliyan 83 ga mutanen da ibtila'in gobara ya shafa a jihar. Hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar ita ce ta ba da wannan tallafin karo na huɗu. Ana sa ran cewa mutane kimanin 47 ne Waɗanda za su amfana da wannan ibtila'in na gobara a ƙananan hukumomi 34 na faɗin jihar. Ga ci gaban wannan rahoton daga bakin wakilinmu Awal Halliru.
Taimakon yana da nufin rage raɗaɗin asarar dukiya ga waɗanda lamarin ya shafa da kuma tallafa masu wajen samun sauƙi. An samar da kuɗin tallafin ne bayan gudanar da bincike don tabbatar da ganin sun isa ga mutanen da lamarin ya shafa kai tsaye.
Ina kira ga duk waɗanda wannan abin ya shafa, ko nawa aka baka, mu yi ƙoƙari mu maida shi cikin abin da muka rasa.
A lokacin ƙaddamar da rabon taimakon, gwamnati ta sake jaddada ƙudurinta na samar da tallafi cikin gaggawa ga 'yan ƙasa da ke fuskantar wahalhalu saboda ibtila'i. Gwamnatin jihar ta ce wannan mataki wani ɓangare ne na ƙoƙarin ƙarfafa kai ɗauki cikin hanzari ga duk wani nau'i na ibtila'i domin jaddada tsarin kariyar jama'a a jihar.
Daga lokacin da aka fara a cikin wannan gwamnati zuwa yau, akalla gwamnati ta ba da kuɗi, zunzurutun kuɗi ga waɗanda suka shahi gobara har naira miliyan 300. Don haka muna kira ga mutanen da wannan al'amari ya shafa da su amfani da damar da suka samu na wannan tallafi su yi abubuwan da zai taimaka ma rayuwarsu.
Matuƙar godiya ta da mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, da mataimakinsa Malam Faruk Lawal Jobe, kan kulawa da jajircewa wajen taimakawa waɗanda iftila'o'i suka shafa a jihar nan.
Haka kuma babban jami'in hukumar kashe gobara ta tarayya da ke nan Katsina ya jagoranci wayar da kan jama'a a lokacin taron, inda ya gabatar da shawarwari ga jama'a kan yadda za a kiyaye tashin gobara. Ya buƙaci jama'a da su ɗauki matakan tsaro, ciki har da yin taka tsantsan wajen amfani da na'urorin lantarki da kuma duba wayoyin lantarki akai-akai da rage haɗarin afkuwar gobara. Awwal Hallaru, labarin NTA.
A ci gaba da ƙoƙarin da ake domin tabbatar da tafiya ta bai ɗaya, gwamnatin jihar Sokoto tare da haɗin gwiwa da gidauniyar bada tallafi ta Qatar za su taimaka ma waɗanda ba su gani sosai ta hanyar ba da kayan karatu da taimakon kuɗaɗe domin inganta harkokin koyo da koyarwa a gare su. Shirin ya mai da hankali ne wajen magance matsalolin da waɗannan nau'i na mutane suke fuskanta a yayin karatu tare da ba da dama ga masu ƙaramin ƙarfi. Aliyu Muhammad Kawaye yana da ci gaban wannan rahoton.
An fara gudanar da wannan taro ne mai cike da tausayawa a jihar Sokoto, inda mutane 450 suka karɓi tallafi domin inganta rayuwarsu. Tallafin ya haɗa da Alƙur'ani mai girma da aka rubuta da rubutun Braille domin taimaka musu wajen ibada, da sandunan tafiya na makafi domin sauƙaƙa musu tafiya da kansu, da kuma kayan tallafi kamar buhun shinkafa mai nauyin kilo 50 da kuma kuɗi naira 50,000 ga kowane mutum. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya bayyana cewa wannan shiri ba kawai taimakon jin kai ba ne, illa wata hanya ce ta ƙarfafa haɗin kai da kuma mutuntawa ga masu lalurar gani. Haka kuma gwamnan ya sanar da shirye-shiryen inganta makarantu, ciki har da gyaran makarantar musamman ta Abdulrashid Adisa Raji da kuma gina sabuwar makaranta ta musamman ga yara makafi da masu matsalar gani.
Ina kira ga al'ummarmu, musamman wanda Allah uwace ma, su shigo su ba da goyon baya domin taimaka ma ƙoƙarin gwamnati na tabbatar da cewa waɗannan bayan Allah sun yi karatu kuma sun samu yin karatu a manyan makarantar mu na ƙasa baki ɗaya.
Jami'an ƙungiyar Qatar Charity sun jaddada aniyarsu ta ci gaba da tallafawa al'umma masu buƙata, suna masu cewa manufarsu ita ce nuna tausayi da gudanar da ayyukan jin ƙai masu ɗorewa.
To Qatar Charity ita ma yanzu tana so ta matso cikin wannan gwamnati domin ita ma mai girma gwamna ya ba ta dama ta riƙa kawo ayyukan ci gaba a wannan jihar mai albarka.
An bayyana wannan taro a matsayin rana ta ƙarfafa gwiwa da kuma bunƙasa ruhin addini. Daga Sokoto, Ali Muhammad Kawaye, labaran NTA.
To yanzu kuma sai rahotonmu na ɓangaren wasanni.
Sabon kocin ƙungiyar Flying Eagles Abdu Maikaba ya bayyana sunayen masu taimaka masa wajen shirye-shiryen gasar WAFU ta 'yan ƙasa da shekaru 20 da za a gudanar a watan Yuli mai zuwa. Tawagar masu horaswa ta haɗa da Ortega Daniran a matsayin mataimaki na farko, Abdullahi Bifo a matsayin mataimaki na biyu, sai kuma Usman Muhammad a matsayin mai horas da masu tsaron gida. Ana sa ran ƙungiyar za ta buɗe sansanin horaswa a Abuja ranar 17 ga watan Mayu. A ɓangaren ƙwallon kwando kuwa, 'yar wasan Najeriya Ami Okonkwo ta samu wata babbar dama a matakin ƙasa da ƙasa bayan ta ƙulla yarjejeniyar developmental contract da ƙungiyar Atlanta Dream ta ƙasar Amurka. A gasar La Liga ta ƙasar Sipaniya kuwa, ɗan wasan Super Eagles Ademola Lookman na ci gaba da haskakawa tare da ƙungiyar Atletico Madrid a wasanni daban-daban. Daga Katsina, Hamza Lawal, labaran NTA.
To daga rahotonmu na ɓangaren wasanni sai kuma rahotonmu na hasashen yanayi na gobe Lahadi 17 ga watan Mayu na shekarar 2026 domin ganin yadda wasu sassan jihohin ƙasar nan da ma duniya za ya kasance. A duka-duka da wannan rahoto na hasashen yanayi muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wannan labaran suka samu kammaluwa zuwa gare ku, sai ni da na fassara na karanto, Siraji Ilyasu Ruma, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu a kafafen sadarwarmu na zamani domin ganin sauran shirye-shiryen namu. A nan nake cewa mu zama lafiya.